Babban malamin addinin Musulunci Profesa Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya tsokaci game da halin 'yan Najeriya waɗanda suna iya siyar da al'ummarsu saboda abin duniya. Barayin 'yan siyasa ne, barayin masu mulki ne, ko kuwa makwaɗaitan malamai ne. Duka hatta 'yan kasuwa sun shiga ciki. Duk wani mutum da za a iya bashi cin hanci da rashawa domin ya tallata abin da zai zama matsala ga al'ummarsa ya shiga cikin tsokacin Dr. Sani Umar Musa hafizahullah.
Wannan shine halin da al'ummar mu ta shiga a yau. Al'ummar mu halin da ta shiga a yau. Abubuwa da yawa Allah ya nuna mana ƙarara mun gani, amma ya ƙi zama darasi. Ya ƙi zama darasi. Wanda duk yake riƙe da wani madafin iko a wannan ƙasar a yau, Allah ya nuna masa isharori, ya nuna masa abubuwa ƙarara, ya gani irin yadda aka tafi ake nufar inda za a je gaba ɗaya a halaka. Al'umma kullum tana ƙara dilmiya cikin duhu, amma ko gezau ko gezau harkar gaban su kawai suke. Da za a tara kuɗi, da za a tara kuɗi ta kowace hanya. Kawai mutum interest ɗinsa ya sani, ko me zai faru ya je ya faru, shi dai a bashi, a bashi abin da ba zai iya samun ma inda zai mori abin ba. To ka tara kuɗi, ka tara arziki, inda za ka zo ka ci arzikin ka ji daɗi ya ruguje, ya lalace, ba tsaro, ba zaman lafiya, ba ta ina za ka ji daɗin kuɗin? Ka ce za ka gudu Turai, ka je can ka ci, in ƙasar ta kama da wuta kai ka gudu Ingila ko ka gudu ina. To kana zuwa can ka fara facaka da kuɗin, kama ka za su. Ina ka samu wannan kuɗin? Su can ba Najeriya ba ne. Duk ƙasashen Turawa da ka je kana wani nuna kai mai kuɗi ne, ba su san sana'ar ka ba, ba ɗan kasuwa ba ne, san kamfanonin da kake da su ba. Kawai aga kana sayen manya-manyan motoci, kana gina manya-manyan gine-gine, wallahi za su kama ka, za su kama ka. To ka tara kuɗin, in ka je can ba za ka iya cinsa ba, almajiri za ka rayu. Kana ga kuɗin baka isa ka fito ka yi musu cin gadara ba. To me amfanin ka tara su? In kai ɗan arewa ne ka saci kuɗin ɗan arewa, aka rusa arewa da kai, za ka koma kudu ne su baka ka ci kuɗin? Za ka je kudu ne ka zauna a tsakiyar su su ƙyale ka ka ci kuɗin? Rana ɗaya za su yanka ka su kwashe abin da suke ke da shi. Saboda haka in koma ina ne za ka dawo cikin 'yan uwanka ne. Biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dannu alayya kiram. Duk inda ka je ƙasar ka ita ce ƙasar ka, jama'ar ka su ne jama'ar ka. To an haɗa kai da kai, an haɗa baki da kai, an rusa yankin naka, an rusa ƙasar ka, an lalata ta kai saboda kawai a baka kuɗi, mayan kuɗi. Ina za ka kai shi? A bashi biliyan, a bashi ƙara masa biliyan, a ƙara masa biliyan, ina za ka kai su? Saboda ka gama tarawar ka zo ka rasa ina za ka ci kuɗin ka more. Duk wanda ya saci kuɗi ya gudu Turai, to ya gudu ɗan gudun hijira ne. Ka samu kuɗi ka zama ɗan gudun hijira, me aka yi kenan? Ina jin daɗi? Ka samu kuɗin ka tara amma ka koma ɗan gudun hijira, kana rakuɓe rakuɓe. To duk wata aya da Allah zai nuna muku, zai nuna, ya nuna mana, amma mun kasa wa'azantuwa. To ka gaya mun wanda ya gani da idansa, aka yi yau, aka yi gobe, aka yi jibi, kullum kuma ana ta nuna masa. Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha. Duk wanda za a nuna maka ayar sai ta fita ba ta jiya, duk wanda za a nuna maka sai ta fita jiya, amma baka wa'azantu ba. Ka gaya min yadda wa'azin wani malami akan mimbari ko a masallacinsa, akan kujerarsa ko a rediyo zai yi tasiri akan wannan da ya gani da idansa. Allah ya sani duk masu faɗa, masu jan hankali, masu faɗakarwa suna yi. Ba a yi duk sanda ka je masallacin huɗu ba za ka ji ana tambihi, ana gaya mutane Allah, ana gaya mutane su guji saɓa wa Allah, su guji cin amana, su guji ha'inci, su guji kaza, su guji, ana ta faɗa. Kuma mutane suna ga tasirin abin yadda yake mara kyau, baƙin tasiri, amma duk da haka ba a amfana ba. To duk wanda gani da ido bai masa amfani ba, to wa'azi Da jan hankali da waye duk ba zai masa amfani ba. Shine ma'anar mallam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhunihi, wanda ido bai masa amfani ba to kunne ma ba zai amfani shi ba. Sannan malam ya ce lil abdi sitrun bainahu wa bain Allah wa sitrun bainahu wa bainan nas. Bawa yana da wato shamaki, sutura da Ubangiji yake masa shi tsakaninsa da shi ya masa sutura. Sannan akwai sutura da bawa yake masa, da Allah yake masa tsakaninsa da mutane. Yana yi wa Allah ba daidai ba, Allah yana rufa masa asiri. Hakanan yana lulluɓe masa mutuncinsa a idon mutane. Allah ya san duk abin da yake yi ba daidai ba, Allah ya sani, amma ya bar shi yana yawo a cikin mutane. Wataƙila ana ci gaba da ganin darajarsa, ana ci gaba da ganin kimarsa, ana ba shi girma, ana ba shi matsayi. To duk ran da ya ce zai keta wannan suturar da take tsakaninsa da Allah, to Allah sai ya keta tsasarsa tsakaninsa da mutane. Annabi yana cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duka al'ummata Allah yana musu afuwa, duk al'ummata Allah yana musu afuwa, sai waɗanda suke bayyana laifi su fito su yi, su ce sun yi ɗin, ko ma su daga alfahari suna gadara da laifuffukan da suke yi, ba kunya ba tsoron Allah. To waɗannan in Allah zai yi wa kowa afuwa ban da su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, ya ce yana daga cikin aljihar bayyana laifi, mutum ya yi laifi cikin dare, daga shi sai Allah, Allah ya kwana Allah yana suturta shi, amma da safe ya fito a cikin majalisa cikin abokansa daga cika baki, je yayi kaza yayi kaza yayi kaza, yana bada labari, yana fankama da wannan, yana takama. Ya ce ya kwana Allah yana suturta shi, ya waye gari yana kwaye wa kansa wannan suturar da Allah ya masa. To wannan Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale shi ba in yayi wa kowa afuwa ban da shi. Saboda haka duk suturar da Ubangiji ya sa wa bawansa, to yayi ƙoƙari ya kiyaye Allah a cikin wannan. Me yasa Ubangiji subhanahu wataala ya fallasa munafukai? Ya fallasa munafukai, ya saukar musu da, ya saukar da ayoyin da suka riƙa tona musu asiri, wa minhum wa minhum wa minhum, cikin suratul Tauba. Allah ya tsiraita su ta yadda da an gan su za a gane su daga ayyukansu. Saboda mai? Saboda sun keta alfarmar da take tsakaninsu da Ubangiji. Shi yasa ka ce kowa ana kiyaye masa mutuncinsa, amma banda fasikin da yake fitowa yana nuna fasikancinsa a fili. Shi babu ma giba tare da shi, game da Sayyidina Umar yake cewa laysa li fajirin ghiba, babu giba a ce wannan fajiri ne mai bayyana fajircinsa, fasikancinsa. To an zo ana faɗar irin ashararancin da yake ba giba saki ba. Saboda mai? Saboda shi ya fara fallasa kansa, shi ya fara nuna wa mutane kalarsa. Don haka dan an faɗi cewa kaza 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 yake yi, shi ya fara nuna mutane abin da yake yi. Al-Hasan al-Basri da Ibrahim At-Taimi daga cikin tabi'ai suna faɗi cewa mutane uku babu giba tare da su. Saboda mai? Saboda sun keta suturar da ke tsakaninsa da Allah. Su ce al-imamul kha'in ko al-zalim, shugaba azzalimi, shugaba maci amana, shugaba maci amana. To wannan babu giba a tare da shi, al-imamul kha'in. Haka al-Hasan al-Basri ya ce. Sannan ya ce wa sahibu hawan yad'u ila hawa, da ɗan bid'ar da yake kiran mutane zuwa ga bid'arsa, mutumin da yake tallar bid'a, yake kasasa mutane, yake kiran mutane, yake kwadaitar da mutane akan bid'arsa, to na babu giba a kansa. A fito a faɗi laifuffukansa, a faɗi abubuwan da yake yi wa mutane saboda a gargaɗi mutane a kansa. Sannan wal fasiqul mu'linu fisqahu, da fasikin da yake yin fasikancinsa a fili baya ɓoyewa. Wanda yana nan cikin kitabu Zuhd na Imam Ahmad. Haka na Ibrahim Taimi yake cewa thalathatun laysa lahum ghiba, Tun uku babu giba a kansu: azzalimu wal fasiqu wa sahibul bid'ati. Azzalimi da yake azzalimi ne, a gaya wa mutane zaluncinsa saboda mutane su guji kar su fada cikin komarsa. Duk wanda ya shahara da zalunci, to mutane su san shi a matsayinsa azzalimi, kada ya je ya cuci wasu ba su sani ba. Ce da mutumin da yake azzalimi da fasikin da yake bayyana fasikancinsa, sannan da ɗan bida'a wanda yake tallar bida'arsa, to su ma duka a fallasa su, a tona musu asiri, a faɗa abin da suke yi. Hakanan a wata ruwayar shi Ibrahim Taimi yake cewa thalathun kanu la ya'uddunahunna min al-ghiba. Mutane uku magana a kansu magabata ba sa ɗaukan su daga cikin giba. Yace al-imamul ja'ir, azzalimin shugaba, azzalimin shugaba wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi jagoranci kowane iri ne, babba ko ƙarami, ya ci amanar mutanensa, to wannan fallasa shi ba giba ba ne, bayyana cin amanarsa ba giba ba ce, ya zama masa wa'azi, ya zama masa izina. Sannan al-mubtadi, da ɗan bida'a da yake tara mutane yake kiransu akan bid'arsa, sannan da alfasiqul mujahiru bi bid'ati. To da suna cikin waɗanda ba a ɗaukan magana a kansu da fito da ɓarnarsu a matsayin riba. Saboda bai saboda abubuwansu sun fito fili su dama, ba abubuwa ne da suke ɓoye tsakaninsu da Allah ba, abubuwa ne da sun bayyana ƙarara an gansu. To a bayyana wa mutane halinsu yana da kyau. Lokacin da wani mutum ya nemi izinin shiga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce i'zan lahu bi'sa akhul ashira, a gaya masa ya shigo, tir da ɗan uwa, tir da ɗan uwan dangi. Da ya shigo, Annabi ya karɓe shi da farat farat. Aisha radiyallahu ta'ala anha bayan ya fita take cewa Rasulullahi, ga abin da ka faɗa a kansa, bi'sa akhul ashira, amma kuma da ya shigo ka karɓe shi da fara'a, ka sakan masa fuska. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Aisha, mata ahittini fahasha, kin san ni ina da alfasha a maganata, ina da magana mummuna? Yace inna sharran nasi man ittaqahu an-nas khashiyata abin fuhshi. Yana daga sharrin mutane wanda mutane za su riƙa kaffa kaffa da shi saboda mugun bakinsa ko muguntarsa. Akwai mutanen da saboda muguntarsu dole mutane su dan sakan musu fuska, su dan nuna musu ana tare, amma in sun juya sun tafi za a ci wancan mugun mutum ne. To irin waɗannan dan an gaya ma wani mugu ne ka guje shi ba laifi ba ne, saboda in ba haka ba sai ya cuce shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne ba dan komai ba, dan ya nuna mutane, ya nuna al'umma su cewa ire-iren waɗannan da suka shahara a bainan nasi da muguwar ta'ada kuma ba sa ɓoye ta, to wannan yana da kyau a bayyana wa mutane irin halinsu don su guje su.
To Allah saka malam da alkhairi, ya kuma sa saƙon ya kai ga waɗanda aka fuskantar da shi zuwa gare su, ya ba su ikon aiki da wannan nasiha mai matuƙar tsada, mai matuƙar amfani. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.